Jama'a. Assalamu alaikum jama'a. Hukumar lafiya tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da bada maganin malaria daga yaro ɗan wata 3 zuwa ɗan wata 12. Ku tabbatar da an karɓa masa. Haka ɗan wata 12 zuwa ɗan wata 59, a tabbatar da an karɓa masa. Malaria na kisa, malaria na tsotse jini. Ku tabbatar kun wa 'ya'yanku rigakafi. Assalamu alaikum jama'a, hukumar lafiya na kira gare ku. Assalamu alaikum jama'a, hukumar lafiya tana sanar da ku za ta ci gaba da bada maganin malaria daga yaro ɗan wata 3 zuwa ɗan wata 12, daga kuma ɗan wata 12 zuwa ɗan wata 59. A tabbatar da an karɓa masa wannan magani. Malaria na tsotse jini, malaria na kisa. Ku tabbatar da kun wa 'ya'yanku rigakafi. Assalamu alaikum jama'a.
Matafiya, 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 matafiya.
Ni yaya ne a wajen ɗan azumi. Dama zuwa ne na ce akan abin da ya faru me aka shirya. Duk abin da kuka shirya mana, mu ma haka za mu karɓa.
Ba za a yi min laifi guda biyu a cikin gidana ba. Ba za a yi wa 'yata cikin shege a cikin gidana ba kuma a zubar. Wannan sifar guda biyu ba zan kawo ta ta a cikin gidana ba. Dan ɗan azumi yana da buƙatar zai auri Raliya, ya fito fili ya zo mu yi magana aure tsakanin ni da shi, amma babu magana a zubar da ciki a cikin gidana bayan an yi min lalata da yarinya, an ɓata ta, kuma sana ce a zubar da ciki a cikin gidana. Wannan bala'in bala'i.
Gaskiya ne baba, hakan ma yayi daidai. Ba matsala, wannan ba damuwa ba ne akan abin da za ta ci ko ta sha. Ba wannan ma yanzu haka a fara rage hanya. Komai aka kashe a yi mana balance, mu gaba ɗaya sai mu biya.
To shikenan, wannan ma mun ji daɗin abin da kuka yi mana, amma tun da kai ka ce wansa ne, to ya kamata a gaya masa ya dinga zuwa akai akai wurinta don mu tabbatar da cewa zai aure ta, don kada a sake mana cizon da aka yi mana a baya.
Eh. Shikenan. A huta lafiya. Sai an jima. A huta lafiya.